Masu saurare, da fatan an wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, 5:30 kenan agogon GMT. To a cikin shirin za a ji ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta tabbatar da cewa 'yan tawayen M23 a gabashin Congo sun kashe fararen hula 140 duk da yarjejeniyar zaman lafiya da aka cimma. Amurka ta cimma yarjejeniya da ƙasashen Honduras da Uganda ta kai musu bakin hauren da suka shiga ƙasar ta ba bisa ƙa'ida ba. A Najeriya, magoya bayan tsohon shugaban ƙasar Goodluck Jonathan sun yi martani ga masu kiraye-kirayen cewa ya ƙaurace wa takara a zaɓen 2027.
Duk wanda aka yana da mutunci da daraja, a daina ce masa kar ya shigo harkar nan, saboda abin da ake faɗa kenan kai tsaye shine za a bar wa waɗanda ba su da mutunci da daraja harkar. Kamar wannan hatsari ne haka nake gani.
A jamhuriyar Nijar kuma an buɗe babban taro domin nazartar matsalolin tsarin kiwon lafiyar ƙasar.
Lalle akwai abubuwa da dama wanda ke buƙatar gyara a cikin gidan likitoci. Musamman a da in ka je gidan likita ka kai yaro kyauta ake, amma yanzu idan ka je allura ma dala 20 a ce sai ka je kasi kenan. Da da yanzu ba guda ba ne ba.
Shirin zai kai mu hadar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da kuma binciken da EFCC ke wa wasu jami'an hukumar alhazai kan zargin rashawa a Najeriya. To amma kafin waɗannan da masu rahotannin, zan soma shirin ne da cikakkun labaran duniya tare da ni Umaima Sani Abdulmumin. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce ta kammala tattara shaidu da ke tabbatar da cewa 'yan tawayen M23 na Congo sun kashe akalla fararen hula 140 a watan da ya gabata. Galibi 'yan kabilar Hutu da suka hada da maza da mata da yara. Ƙazamin kisan da ake zargin su da aikatawa a Virunga shine mafi muni da 'yan tawayen suka yi a cikin sama da shekara 3. Duk da ƙoƙarin da ake na ganin an kawo zaman lafiya a rikicin da ake da su a gabashin Congo.
The M23 strongly denied the UN report.
Wakilar BBC ta ce 'yan tawayen M23 sun musanta wannan rahoton. Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu majiyoyi daga sojojin Rwanda sun tabbatar da cewa akwai hannun Rwanda a aikata kisan. Kafar yaɗa labaran Isra'ila na cewa ƙasar na shirin gayyatar sojojin jiran kota kwana nan da makonni gabanin shirinsu na kaddamar da cikakkiyar mamaya a zirin Gaza.
A million residents are expected to be told to leave after new
Wakilar BBC ta ce Falasɗinawa miliyan 1 ake sa ran a umarci su fice da zaran an kammala shirya sabon matsugunai a nesa da kudancin Gaza. Ƙawayen Isra'ila da dama sun yi Allah wadai da shirin nata. Falasɗinawa sun ce ana ci gaba da yi musu ruwan bama-bamai a yankunan birnin Gaza yayin da iyalai da dama ke ta tserewa, wasu kuma sun makale. Amurka ta cimma yarjejeniya da ƙasashen Honduras da Uganda na kai musu bakin haure da suka shiga ƙasar ta ba bisa ka'ida ba da take shirin ta su. Ƙasashen biyu sun amince su karɓi bakin da ba 'yan ƙasashen su na asali ba ne.
The US says that these people are the
Wakilin BBC ya ce Amurka ta ce waɗannan mutane su ne suka fi kowanne muni da haɗari domin ƙasashensu na asali ma sun ce ba za su karɓe su ba. Uganda za ta karɓi baƙi 100 daga ciki waɗanda asalinsu 'yan Afirka ne da Asiya da ke neman mafaka bayan shiga Amurka ta iyakarsu da Mexico. Ita kuma Honduras za ta karɓi baƙin da ke magana da harshen Sifaniyanci. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun ce akwai haɗari tattare da irin wannan mataki na Amurka ga baƙin. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Shirin Birtaniya na baiwa baƙi mafaka ya shiga rudani bayan wata babbar kotu ta umarci gwamnati da ta kwashe baƙi daga wani otel da ke gabashin Ingila wanda ake ta zanga-zanga a kai. Mahukunta a sassan Birtaniya na duba yiwuwar ɗaukar matakin shari'a na rufe duk wani otel da ake tsugunar da baƙi da ke neman mafaka na wucin gadi. Wannan kuwa ya biyo bayan zanga-zangar da ake ta yi bayan soma tuhumar ɗaya daga cikin baƙin da ke wani otel da cin zarafi ta hanyar lalata kan yarinya. Wannan yanayi ya yi muni tare da tunzura al'ummomin unguwanni daban-daban da ake da irin wannan gini na otel na tsugunar da baƙi. Masu gabatar da kara a Mali na tuhumar tsohon Prime Minister Choguel Kokalla Maiga da wawushe dukiyar al'umma. Mr. Maiga na riƙe da ana riƙe da Mr. Maiga a gidan yari zuwa lokacin kammala yi masa shari'a. Akwai kuma tsofaffin abokan aikinsa tara da su ma suka gurfana a gaban kotun koli.
Mutum biyu an gabatar da tuhuma a kansu, wasu kuma an wanke su. A makon da ya gabata aka kama Mr. Maiga, kwanaki bayan gwamnatin sojoji ta kama gwamman mutane da ake zargi da yunkurin juyin mulki a cikin sojoji. A watan Nuwamba aka soke shi daga mukaminsa bayan ya soki lokacin da aka tsara na mayar da mulki hannun farar hula. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To za mu soma rahotannin namu ne daga Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta ce ta kammala tattara dukkanin shaidu da ke tabbatar da cewa ƙungiyar 'yan tawan M23 a Congo ta kashe akalla fararen hula 150, yawancin su maza 'yan kabilar Hutu da mata da kuma yara. Binciken da ya yi daidai da zarge-zargen da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi akan 'yan tawayen na aikata kisan ƙare dangi a watan Yulin da ya gabata, da ta ce adadin mutanen da aka kashe ya kai 300. Ga fassarar rahoton Barbara Plett Usher.
Duk da yunkurin da ƙasashen Amurka da Qatar ke yi na samar da tattaunawar zaman lafiya, ƙasar Rwanda da ƙungiyar 'yan tawayen M23 na ci gaba da musanta rahotannin. Zargin kisan kare dangin na ɗaya daga cikin munanan hare-haren da ƙungiyar ta aikata, duk da shirin tattaunawar zaman lafiyar da ake son cimma domin kawo ƙarshen rikicin da ke addabar gabashin Congo. Wannan mummunan kisan kare dangin ya faru ne akan manoma da aka kashe lokacin da suke shuka a gonakinsu, wanda a zahiri waɗanda ƙungiyar 'yan tawayen ta kai wa hari na adawa ne da irin ayyukan M23 da galibinta 'yan kabilar Hutu ne masu ɗauke da makamai. Ƙungiyar dai ta musanta wannan rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya, amma kuma ƙungiyar kare haƙƙin na Adam ta ce ta tattauna da waɗanda lamarin ya shafa kai tsaye, inda suka tabbatar mata da cewa zarge-zargen kisan manoman na da ƙamshin gaskiya. Baya ga haka ma akwai zargin ƙungiyar na tattara mata da yara ƙanana, inda take tura su zuwa bakin kogi kana ta kashe su. Rahoton ya ce an aikata waɗannan jerin kisan ƙare dangi a wurare da dama a ƙasar, har ma adadin wuraren ya zarta yadda rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Human Rights Watch ta ce zarge-zargen kisan da aka aikata su nuna akwai wagegen gibi tsakanin yunkurin da ƙasashen duniya ke yi na samar da zaman lafiya da kuma zahirin abin da ke faruwa a yanzu ga fararen hular ƙasar.
A gaida Zubairu Ahmad da fassarar rahoton Barbara Plett Usher. To idan muka je Najeriya, magoya bayan tsohon shugaban ƙasar Goodluck Ebele Jonathan sun ce masu bashi shawarar kar ya fito neman shugabancin ƙasar ya ja girman sa tamkar barin waɗanda ba su cancanta ba ne su fito su ci gaba da takarar shugabancin ƙasar. Tsohon ƙaramin ministan harkokin wajen Najeriya Dr. Nuruddin Muhammad ya ce har yanzu kiraye-kiraye da ake yi wa Jonathan da ya fito takara don irin abubuwan da ya yi a baya ne, wanda kuma masu mutunci da daraja ba wai Jonathan ba ne kaɗai ya kamata a ce sun fito sun nemi shugabancin ƙasar domin ceto Najeriya. Ga dai ƙarin bayani a tattaunawarsa da Khalifa Shehu Dokaji.
Kiraye-kiraye ne al'umma suke yi, kuma wadda ba za ka hana al'umma faɗan albarkacin bakinsu ba, kamar yadda su ma masu ƙoƙarin ganin cewa ya ja girmansa su ma wannan ra'ayinsu ne. Amma mu sai muke ganin idan har mutum ma yana da daraja ɗin da mutunci ɗin, ai kusan al'umma irin mutanen da ya kamata tana nema kenan ta ci gaba da nema, ba wai kawai akan Goodluck Jonathan ba, duk wanda aka yana da mutunci da daraja, a daina ce masa kar ya shigo harkar nan. Saboda abin da ake faɗa kenan kai tsaye shine za a bar wa waɗanda ba su da mutunci da daraja harkar. Kamar wannan hatsari ne haka nake gani.
To kamar shi ya sanar da ku ne cewa zai yi takarar da ya sa kuke mai da martani a madadinsa?
A'a, to ai ka san ita an yi magana in ba mai da martani ba kuma ya ta zama gaskiya, kaga ra'ayi ne amma sai ya zama gaskiya. A halin yanzu dai kusan ba wani ɗan takara da ya fito ya ce gani zan yi takarar shugaban ƙasa. Kuma shi ma a ɓangaren shi tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan kawai kiraye-kiraye ne da ake yi, wadda kuma yana ji yana sauraro.
Ko me yasa ku kuke wannan kiraye-kiraye da ya fito ya yi wannan takara?
Ai sai ce me yasa al'umma suke kiraye-kiraye? To, wannan a bayyane yake. Kusan duk wanda ya magana akan kai Jonathan ya takara zaka ga irin martanin da al'umma suke mayar masa. Ina ganin al'umma sun zauna ne sun yi ittifaki bayan tafiyarsa cewa a zuciyarsa akwai alheri. Na farko yanda ya zo ya gyara harkar zaɓen nan wadda har ya samu damar kawo 'yan adawa ɗin ma suka ci zaɓe. Wadda wannan shine dattakon da ake magana da kuma yanayi na gudun duniya da tsoronta.
Amma dokta, wasu za su ce ko dai kuna fargaba ne cewa ko da ya shiga wannan takara watakila ba lallai iya kada Tinubu ba, shi sa kuke cewa 'yan Najeriya ne suke kira, ba wai shi da ƙashin kansa yake so ya fito ba.
Ko kaɗan, ai kowa yana ganin zahirin abin da yake faruwa. Mutane kan ai su ne suke zaɓe, su suke ɗora hukuma, kuma ku 'yan jarida ne kuma kuna jin kalaman mutane, wadda kusan wannan shine yake ma ɗan razana su masu riƙe da madafun ikon a yanzu. Za ka ga su ne masu fiye ba da wannan shawara ta kan cewa kar ya shiga takara ya ja girmansa, wadda kuma kamar yadda na faɗa da farko, mu sai muke ganin idan kana cewa masu daraja su riƙe darajarsu, kana cewa a bar mu da akasin masu daraja kenan su jagorance mu, wadda duk shi ne ya samu a wannan halin da muke ciki a yanzu.
Dr. Nuruddin Muhammad kenan, tsohon ƙaramin ministan harkokin wajen Najeriya zamanin mulkin Goodluck Jonathan. To a nan kuma hukumar zaɓen Najeriya INEC ta yi ƙarin bayani kan shirye-shiryenta na kammala zaɓen mazaɓar Ƙauran Namoda ta Kudu wanda bai kammala ba, aka kuma shirya gudanarwa a ranar Alhamis 21 ga watan Agustan da muke ciki. Hakan da yana zuwa ne bayan da hukumar zaɓen ta Najeriya ta ce za ta kuma miƙa takardar shaidar nasarar zaɓen cike gurbi da aka gudanar a ƙarshen mako a babban birnin ƙasar Abuja. Hajiya Zainab Aminu ita ce mai magana da yawun hukumar INEC, ga kuma ƙarin bayanin da ta min a tattaunawar mu.
Rashin sanar da wanda ya lashe zaɓe a zaɓen cike gurbi da aka yi a jihar Zamfara ya samu ne a sanadiyar ɗan rikice-rikice da aka samu a wasu rumfuna guda biyar waɗanda suke cikin gunduma guda biyu. Wannan rashin tsaron ya hana gudanar da zaɓe a wa'annan rumfunar. Kuma idan aka diba a wa'annan rumfuna guda biyar da ba a gudanar da zaɓen ba, akwai adadin mutane 3,265 waɗanda sun riga sun karɓi katinansu na zaɓe. To da aka gama tattara sakamakon zaɓe, waɗanda yake ɗan takarar da yake da mafi rinjayen ƙuri'u da kuma wanda yake bi mashi, tazarar da ke tsakaninsu 1,662. To kin ga kenan idan da an samu an gudanar da zaɓuka a duka wa'annan rumfunan da ya kamata, har da wannan biyar ɗin da ba a yin ba, watakila wanda yake ya zo na biyan a ƙuri'un da aka tattara zai iya samun adadin ƙuri'un da zai iya fin wanda yake kan gaba a halin yanzu. Daga nan kuma sai a tattara sakamako a sanar da wanda ya lashe zaɓen.
To kamar akwatuna nawa ne ko mazaɓu ake sa ran za a gudanar da zaɓen?
Waɗannan mazaɓu sun haɗa da shiyar Magaji Ƙofar Hamza, akwai Tukasu Sabuwar Kasuwa, akwai Ƙofar Fada shiyar Fada, akwai Aiko shiyar Tudu, akwai shiyar Nufawa Ƙofar MD Nuhu, wato mazaɓu guda biyar.
Kin yi maganar cewa rashin tsaro ne ya haifar da rashin kammaluwar wannan zaɓe. To yanzu kamar akwai wani tabbaci da kuka samu ne ko matakin da aka ɗauka domin kaucewa abin da aka gani a baya?
Eh, kamar yadda kullum hukumar zaɓe take faɗi, samar da tsaro a harkan zaɓen ya ta'allaka ne dama a wuyan jami'an tsaro. Mu kanmu hukumar zaɓe da jami'anmu da kayan aiki duk muna buƙatar wannan tsaron. Sun duba yanayin, sun ce za su yi abin da ya kamata, tsaron zai inganta da zai ba da dama a ƙarasa gudanar da wannan zaɓen.
Kamar zuwa yaushe ne ake sa ran za a miƙa musu shaidar samun nasara, ganin cewa kun tsayar da lokacin da za a miƙa sauran mutanen da zaɓen nasu ya kammalu takardar nasara?
Eh to, a halin yanzu ba zan iya yanke hukunci in ce ga lokacin da za a ba da takardar shaidar wanda ya lashe zaɓen ba koko a sanar. Amma idan lokacin ya yi aka yi zaɓen aka gudanar da shi, hukuma za ta sanarwa al'umma halin da ake ciki na wanda ya lashe ɗin da kuma maganar ba da takardar shaidar lashe zaɓen.
To kamar ya miƙa takardar shaidar nasarar sauran zaɓukan da suka kammalu a sauran jihohi zai kasance kenan?
Dama akwai kujerar majalisar dattawa guda biyu, akwai na majalisar wakilai guda biyar. Su waɗannan da aka kammala zaɓensu za a ba su shaidar lashe zaɓensu kamar yadda na faɗi ran Alhamis 21 ga wata da ƙarfe 3 na rana a hedkatar hukumar zaɓe ta ƙasa da ke nan Abuja. Akwai kuma kujeru dama na majalisun jiha waɗanda suke jihohi kamar Adamawa, Anambra, Kaduna, Kano, Kogi, Niger da Taraba. Su kuma wa'annan su ma.
Duka shugabannin hukumar zaɓe da suke jagorantan wa'annan jihohin za su ba su nasu takardar lashe zaɓe ɗin ranar Juma'a 22 ga wata da ƙarfe 11 na rana a ofisoshin hukumar zaɓe da suke wa'annan jihohin.
Hajiya Zainab Aminu kenan, mai magana da 'yan hukumar zaɓe ta INEC a Najeriya. To, ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta ƙaddamar da wani dandalin samar da bayanai irin na komai da ruwanka kan harkokin zuba jari da sarrafa abubuwan da aka sa jarin kansu a ilahirin jihohin ƙasar da babban birnin tarayya Abuja.
Dandalin nan yana yanar gizo. A wannan dandalin duk bayanai kan jihohin Najeriya da ma'adanai da suke da irin fili da suke da na noma. Kuma wani ofishi za a je a wannan jiha don saboda a samu ƙarin bayani.
To, sai ku kasance da mu a cikin shirin hantsi domin jin wannan. Kuma da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kwata a birnin Najeriya Abuja, haka lokacin yake a London. Ƙarfe 6 saura kwata kenan agogon GMT da kuma Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. To, gaba a cikin shirin zamu sake komawa Najeriya, inda hukumar EFCC ke binciken jami'an hukumar alhazai kan batun da ya shafi rashawa. To, Amurka ta cimma yarjejeniyar fitar da bakin haure tsakaninta da gwamnatocin Uganda da Honduras a matakin da take ɗauka na magance matsalar shigar bakin haure ƙasar ta. Takardun bayanan hakan da kafar yaɗa labarai ta CBS ta samu sun nuna cewa matakin wani ɓangare ne na gwamnatin shugaba Trump na faɗaɗa neman wasu ƙasashen waje da a shirye suke su karɓi bakin hauren da ba 'yan ƙasarsu ba. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
A gagarumin matakin da ta ɗauka na fitar da bakin haure wanda ba a taɓa ganin irinsa ba a Amurka, gwamnatin Donald Trump na ta neman cimma yarjejeniya da wasu ƙasashe a nahiyoyi da dama domin ƙasashen su yarda su karɓi bakin hauren da Amurka ke fitarwa daga cikinta. Zuwa yanzu dai wajen ƙasashe 12 ne suka yarda su karɓi bakin hauren 'yan wasu ƙasashe waɗanda Amurka ta fitar daga cikinta. Wasu daga cikin irin waɗannan ƙasashen da suka cimma yarjejeniyar da Amurka, kamar Uganda, ana ganin suna da lam'a ko kuma sun yi ƙaurin suna akan zargin take haƙƙin ɗan adam. Ita dai Uganda da ke yankin gabashin Afirka ta amince ta karɓi ɗaruruwan baƙin hauren 'yan ƙasashen Afirka da kuma 'yan Asiya waɗanda suka nemi mafaka akan iyakar Amurka da Mexico. Kuma takardun da kafar yada labarai ta CBS ta samu na yarjejeniyar sun nuna cewa ƙasar Honduras da ke Latin Amurka ta amince ta karɓi baƙin hauren da Amurka ta fitar 'yan ƙasashen da su ma masu amfani da harshen Spaniyanci ne. Masu rajin kare haƙƙin ɗan adam na suka sosai ga manufar gwamnatin Trump ta fitar da baƙin hauren zuwa wasu ƙasashe, da cewa hakan na jefa mutanen cikin haɗarin tura su ƙasashen da za a iya cutar da su. Ita kuwa gwamnatin Trump na cewa wannan yarjejeniya na da muhimmanci ga gagarumin shirinta na fitar da baƙin haure, kasancewar akwai baƙin da ba za a iya mayar da su ƙasashensu na ainihi ba cikin sauƙi saboda rashin kyakkyawar dangantaka tsakanin Amurka da ƙasashensu ko kuma wasu dalilai.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da wannan rahoton. To, a jamhuriyar Nijar an buɗe babban taron kwamitin kula da lafiya na ƙasa da ke ƙarƙashin ma'aikatar kiwon lafiya na rubu'in farkon shekarar 2025. Taron zai bitar yanayi da kiwon lafiya ke ciki a Nijar a watanni 6 da suka gabata da kuma duba nasarori da ƙalubalen da ƙasar ta fuskanta domin ɗaukar matakan tunkara inganta tsarin a sauran watannin da suka saura a shekarar nan ta 2025. Ga dai rahoton Cima'ila Yusufu.
Taron na ƙasa na manyan jami'an kiwon lafiya da sauran masu ruwa da tsaki a harkar kiwon lafiyar, wanda aka fara ranar Litinin, za a kwashe kwanaki 5 ana gudanar da shi. Ya samu halartar ɗaruruwan likitoci da jami'an kiwon lafiya daga yankuna takwas na ƙasar. Taron da aka buɗe a Yamai ƙarƙashin jagorancin ministan kiwon lafiya da tsaftar jama'a, Kanal Garba Hakimi, wanda ya bayyana cewa za a duba ayyukan da aka gudanar a cikin rabin shekarar da ta gabata tare da bayyana abubuwan da za a yi a watanni 6 masu zuwa. A cikin shekaru 10 da suka gabata an yi ƙoƙari da dama don inganta tsarin kiwon lafiya a ƙasar da nufin cimma muradun Majalisar Ɗinkin Duniya masu alaƙa da lafiya. Dangane da hakan ne tsarin aikin a ɓangarori daban-daban na kiwon lafiya suke haɓaka shirye-shiryen ci gaba na watanni 6. To ko me ke fatan 'yan ƙasar game da wannan zama? Wasunsu sun bayyana ra'ayoyinsu kamar haka.
Wani abu da ake kuka da shi galibi, matan nan na gidan aihuwa na maternity in nan su ne galibi ana kuka da su ƙwarai, domin ba su yawan girmama mutane. Ya kamata gwamnati.
Ko kuma shugabannin gidan likitan su ɗauka musu mataki. Sai ga mutum ya je bai san komai a ciki ba, kuma maimakon a tsaya a kwatanta ma mutum a hankalce, sai su yi ta tada mutum hankali. Kai ba kan lahiya ko ka kai mara lahiya, kana cikin tashi hankali, kuma su yi ta tada mutum hankali.
Lalle akwai abubuwa da dama wanda ke buƙatar gyara a cikin gidan likitoci, musamman a da in ka je gidan likita ka kai yaro, yaro yana da zahin jiki, da farko ma ana ma allura wannan ta zahin jiki, wannan banza ake mutum shi kyauta ake. Amma yanzu idan ka je allura ma dala 20 a ce sai ka je ka siye. Kenan da da yanzu ba guda ba ne ba. In ka je allura ma a ce sai ka siye. Kenan mu muna son gwamnati ta ƙara diba wannan abun almost dai na zahin jiki dai a yi maka dai kayan kake ake rubuta ma ordinance ka ka sai magani.
To ga da ni gani dai na ga dai ba ma shima ba, hospital de reference an kawo kayan aiki, an ƙara mutane, an gyara. Har General Tchiani ma ya je can, ya je can an ka buɗe. Duk agogon da an fan ɗin nan ana ga jajjara suna ana ga jajjara su. To kaga in Allah so nan zuwa gaba ana samun dan canji insha Allah, kuma an rage kuɗin magani. Eh mana su dialysis da sauransu kyauta na aka yin su. To wannan ai alhamdulillah mun insha Allah an ci gaba.
Waɗannan tsare-tsare na zayyana takamaiman manufofin kowannensu da ayyukan da za a yi a zahiri a kowane mataki da kuma nauyin da ke kan masu ruwa da tsaki don aiwatar da wannan tsari. Gwamnatin Nijar ta dogara ba kawai ga albarkatun cikin gida ba, har ma da tallafin masu hannu da shuni.
A gaida Cima Ila Yusufu da wannan rahoton. To idan muka sake komawa Najeriya, labarai suna ta yawo a kafofin yada labarai ƙasar cewa hukumar EFCC ta damƙe wani jami'in hukumar alhazai ta ƙasar kuma tana tsare da shi bisa zargin tafka wata zambar maƙudan kuɗaɗe. Sai dai wata majiya a hukumar ta EFCC ta shaida BBC cewa ba wai kame ta yi ba, tana dai gudanar da bincike ne kan wasu jami'an hukumar alhazan su uku kan wasu batutuwan da suka shafi almandahanar kuɗaɗe. Dangane da wannan batu, Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya tuntuɓi Fatima Sanda Usara, mataimakiyar darakta a hukumar alhazan ta Najeriya, kuma ta ce irin wannan bincike da hukumar EFCC ke yi ba bakon abu ba ne.
Wannan abin dai ba yanzu aka fara ba. Kusan kowane shekara bayan an dawo daga aikin hajji, hukumar EFCC da na ICPC ma sukan gayyaci jami'anmu domin a tabbatar ba a yi mundahana ba a aikin hajjin da ya gabata. A yi bincike a ga yaya aikin hajjin ya tafi. Kuma a karon nan ma hakan aka wayi gari aka ci gaba da bincike a abubuwan da suka gudana a hajjin bana, ba sabon abu ba ne.
Kamar me suke bincika su jami'an hukumar EFCC?
Watan bincike suke yi, suna neman takardu, suna neman abubuwa domin yadda na faɗa a yi bincike a ga yaya aikin hajjin ya tafi. Wani lokaci za ka ga wasu sun rubuta abin da bature yake cewa petition, wasikar koke. To za a gayyaci jami'an da aka yi koken a kansu a bincika a gani hakan ne ko ba hakan ba. Wanda an hakan ne to za a hukunta wanda aka samu da laifi, in ba hakan ba ne kuma suka gama bincikensu suka ga cewa ba gaskiya a ciki, to za a ƙyale mutum ya tafi.
To amma labari na ta waɗari cewa an kama jami'an hukumar alhazai ta Najeriya.
To kaga shi yasa ba duk abin da mutum ya karanta a dandalin social media mutum zai ɗauka kawai shi kenan ba. Dole ne sai ya binciki ya ga gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Domin za ka ga rabin labarin da social media take ɗauka kawai da zarar an ce mutum an gayyace shi EFCC, sai ga shi kenan sai a ɗauka cewa to mutum ya saci kuɗi ko ya yi wani abu an je an kama shi. To kuma sau da yawa dole ne mutane su taka tsantsan da abin da suke karantawa a social media, ba komai ne aka karanta zai kasance gaskiya ba. Misali, duk tsawon jiya tun da safe muna tare da daraktan harkan kuɗi na hukumar alhazai ta ƙasa, sai gashi nan mun karanta a jarida cewa yana hannun EFCC. To kaga irin wannan ɓata suna ne. Wani bai zauna ya aikinsa da kyau ba, ya tashi ya ɗauki sunan bawan Allah, kuma akwai alhaki. Kuma fa kan mu manta, aikin EFCC nan kulli yaumin bincike ne. Ba nakon kaɗai ake bincika ba, suna binciken hukumomi da yawa da mutane da yawa. Amma sai ga kullum kamar aka gayyaci ɗan hukuma ya kawo wasu takardu shikenan sai a ce an kama shi ko wani abu.
To amma wannan yawan gayyata ba alamu ba ne cewar akwai wasu matsaloli na almundahana da kila ke faruwa a hukumar taku?
To ai in ma akwai harkokin mundahana, yadda na faɗa.
Shine suke bincike, kuma idan sun yi binciken nan, bincike ya nuna cewa akwai tabbas akwai mundahanan, za su yi abin da ya kamata, domin hukuma ce wadda gwamnati ta ba alhakin irin wannan binciken da kuma hukunta mutum. Eh, ana yawan gayyata, amma duk zargi ne, kuma zargi mun san shi a zargi ne har sai an gama bincike kuma an hukunta mutum.
Fatima Sanda Usara ke na mataimakiyar darakta a hukumar alhazai ta Najeriya. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni amma a taƙaice.
A jiya Real Madrid ta haɗa maki 3 da ƙyar da gumin goshi a kan Osasuna wasan makon farko a La Liga. Real, wadda ta ƙare a mataki na biyu a bara, ta yi nasarar cin ɗaya mai ban haushi a bugun fenalti, Kylian Mbappe ne ma ya ci ƙwallon. Ko da yake Osasuna ta ƙare karawar da 'yan wasa 10 cikin fili bayan da aka baiwa Abel Breton Jankati.
Kaka mai Madrid to ko shakka babu sakamakon wasan bai zama da mamaki ba idan aka yi la'akari ƙungiyar ta Osasuna dama sun cika kawo manyan kungiyoyi cikas, idan aka yi la'akari da yadda suka yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bara har ci 4-2. Da haka wannan sakamakon bai zama da mamaki ba.
Wolverhampton ta sanar da sayan Jackson Cacau kan sama da fam miliyan 12 daga Hellas Verona, kimanin sama da naira biliyan 24. Tuni mai shekara 23 ya saka hannu kan kunshin yarjejeniyar kaka 5 a Molineux. Dan wasan tawagar kamar shine kan gaba mafi gudu a gasar Serie A kakar da ta wuce. Yoane Wissa ya goge kafar sada zumuntarsa da ta shafi Brentford bayan da ya kwalla Faransa ya koma Newcastle United da taka leda. Ana sa ran Brentford za ta amince ta sayar da Wissa ga ƙungiyar St James Park cikin makon nan bayan da ta sayi Dango Ouattara daga Bournemouth. To sai dai Brentford ta yi wa ɗan wasan farashin sama da fam miliyan 60, daidai da sama da naira biliyan 124 kenan. Bayer Leverkusen ta amince za ta ɗauki aron ɗan wasa Claudio Echeverri daga Manchester City. Ɗan ƙwallon tawagar Argentina ta matasa 'yan ƙasar shekara 19 ya buga wa City karawa uku a kakar da ta wuce. Ƙungiyar ita ta sai Echeverri daga River Plate a Janairun 2024, yanzu zai taka leda a gasar Bundesliga ƙarƙashin Erik ten Hag. An yi wa Jarod da Emma Raducanu da Carlos Alcaraz a US Open karawar MBB ta mace da namiji a fafatawar da suka yi a birnin New York a jiya. Jack Draper da Jessica Pegula ne suka yi waje da su a sabuwar gasar da aka ƙirƙira da suka fafata a Flushing Meadows. Ranar Lahadi ne za a fara gumurzun US Open.
To madalla, a gaida Muhammad Abdu.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To babban labari a shafinmu na bbchausa.com na cewa wane ne dan tsohon shugaban Boko Haram da aka kama a Chadi, da kuma Aston Villa na son Jackson, sai Chelsea ta matsa kaimi kan Garnacho. Akwai an samu kan mutane shida da aka daddatse a titi a Mexico, sai menene tsarin tsugunarwa na E1 da ke barazana ga kafa ƙasar Falastinawa, da kuma yadda 'yan bindiga suka kashe masallata 15 a Katsina da ma wasu ƙari. To yanzu bari duba wasu daga cikin saƙonnin da muka samu daga masu sauraro, inda Abubakar Muhammad Bello yake cewa an kama Yusuf wanda baya Najeriya, amma an kasa kama Bello Turji wanda yake Najeriya. Allah ya mana magani. Sai a ci kuɗin Yarbawa Baba Rejo daga Accra, Ghana da ke cewa da fatan za a yi masa shari'a ta adalci da gaskiya. Akwai Shafi'u Wasiu yan baba da ke cewa Allah ji kan shugaba Umar Musa Yar'adua, shugaban da ya yi yaƙi da ta'addanci da gaske don kare rayuka da dukiyar talakawan Najeriya. Sai Sani mai lange-lange ya wuri da ke cewa Allah ya sa kamun nasa da na 'yan ansaru ya zama sanadin kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya da ma sauran nahiyar mu baki ɗaya.
To gaba ɗaya ƙarshen shirin kenan na wannan lokaci a madadin Muhammad Annur Muhammad wanda shine tsara shi kamar yadda kuka ji, sai Ahmad Wakili da ya sada ni da ku. Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu sake kasancewa nan da minti 30 cikin shirinmu na hantsi idan Allah ya kai mu, inda za mu so muku da wasu sabbin rahoton nan.